بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
نعم.
الحمد لله. Za mu ci gaba da karatunmu na Bughyatul Mustafid sharhin Munyatul Murid, wanda za mu tashi wato kan baitin da shi mai Munyatul Murid yake cewa
وكم خصائص للاسم الأعظم لغير شيخنا الذي لم تعلم.
na'am Ya ce wa kam khasa'isin, da yawa akwai wato keɓantattu lil ismil azam na suna ismil layil azam, wanda lan tu'lam li ghairi shaykhina, wanda Ubangiji ya keɓance shi da su sanin su wanda ba a san su ba ga wani Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Na'am.
الخصائص الخصوصيات.
Ya ce abin da ake cewa alhasa'isu shine alhususiyatu, abubuwa wanda suke a keɓe.
والمراد هنا الفضائل والأسرار التي اختص بها هذا الاسم العظيم المقدار.
Ya ce amma abin da ake nufi a nan wajen shine wato alfada'il, wato wasu irin fifice-fifice da kuma asararai wanda wannan suna wanda yake mai girman alƙadari yake ɓanta da shi, shi ake nufi a nan wajen shi al'ismullahi al'azamu.
والاسم الأعظم عند العارفين المحققين.
Wal ismul mahzunul makanuni, ya ce shi al'ismul azam a gurin arifai wanda suke muhaƙiƙai
هو الاسم المخزون المكنون الذي إذا دعي الله به أجاب.
shi ne suna wanda yake almahazuni, wanda yake abin taskacewa, wanda idan aka kira Ubangiji da shi, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ajaba, sai ya kira, sai ya amsa. Shi ake nufi a nan wajen.
وإذا سئل به أعطى.
Idan kuma aka kira Ubangiji tabaraka wa ta'ala da wannan sunan, shi ma a ba Ubangiji sai ya bayar.
كما ورد.
Kamar yadda ya zo.
قالوا: وهو اسم الذات المقدسة جل وعلا الذي ليس للذات غيره.
Suka ce shi ne ismu zati, suna wanda zati yake ɓanta da shi, wanda yake abin tsarkakewa, allazi laysa lizati ghayruhu, wanda shi wato ainihin zati ba shi da wani ismi in ba wannan ba. Shi ake nufi a nan wajen, haƙiƙa al-ismu zati ake nufi a nan wajen.
وقوله لم تعلم معناه لم ينقل مثلها عن أحد غير الشيخ رضي الله عنه.
Ya ce faɗinsa kuma da yake cewa lam tu'lam la ghairi shaykhina, suna wanda in ba ga Shehu Tijjani ba a san wani wali da Allah yake mace da sanin wannan suna ba. Da ya ce ma'anahu lan yuqal mislaha an ahadin ghairu shaykh radiyallahu ta'ala. Ya ce ba a curu kwatancin irin wannan ba ga ɗaya daga cikin shehunne in ba shi ba sai na radiyallahu ta'ala anhu.
ويقول: ومن كرامات هذا الشيخ الجليل
Yana cewa yana daga cikin karamomin wannan shehi wanda yake aljalili mai girma,
التي هي على بلوغه أقصى درجات الكمال أكبر شاهد.
wanda wallati wannan wanda afsa wato isassa mafi ƙololuwar daraja, mafi nisan daraja ta kamala. Muje.
أكبر شاهد.
Wa dalili shine akwai mafi girman shaida da dalili.
نعم. كثرة ما ذكره رضي الله عنه للاسم الأعظم.
Ya ce yawan abin da ya ambace shi na shi wannan al'ismul azam na daga na fada'il nasa
والخصائص والأسرار
da kuma hasa'isu nasa da kuma asrarunsa.
مما لم ينقل مثله عن أحد من الكبار.
Ya ce daga abin da ba a ciro shi ba daga ɗaya daga manya.
وقد نص الشيخ جلال الدين السيوطي رضي الله عنه
Ya ce wato shi Shehu Suyuɗi ya nassanta
في تأليفه الذي سماه
A cikin talifinsa wanda ya ambace shi Addurul Munazzamu fil Ism al-Azami.
الدر المنظم في الاسم الأعظم. وكذا الشعراني رضي الله عنه
Hakanan shi ma Sha'arani ya yi bayani akan al-Ism al-Azam a cikin littafin Lata'iful Minani wal Akhlaqi.
والأخلاق وغيرهما من الشيوخ رضي الله عنهم أجمعين
Na'am. Da wasunsu ma daga cikin shehunnai, Allah ya dagare su.
أنه قد اختلف في هذا الاسم اختلافا كثيرا.
Shi ne abin da suka cewa sai an yi saɓani a cikin wannan suna, saɓani mai yawa, cewa Ismullahi azam yawa, kamar yadda ya tabbata cewa suna ne wanda idan mutum ya roƙi Ubangiji da shi, Ubangiji zai amsa masa. Idan ya nemi Allah ya bashi wani abu da wannan suna, Ubangiji zai bashi.
فقيل إنه لا وجود له، بمعنى أن أسماء الله تعالى كلها عظيمة.
To wasu suka ce a'a, a keɓance wani a ce al'ismullahi al'azam, suka ce a'a babu. Saboda me? Ai dukkanin sunayen Allah masu girma ne, kowanne azamu ne, babu wani wanda za a ce ya fi wani girma. Abinda su suka tafi a nan kenan.
لا يجوز تفضيل بعضها على بعض.
Suka ce baya halatta wani suna na Allah a fifita shi akan wani suna, wanda su kuma haƙiƙai ba wannan ɗin suke nufi ba. Yawwa, su wanda suke magana a nan wajen sunayen Allah, su Ar-Rahmanu sunansa, Ar-Rahimu, Al-Maluku, Al-Quddusu, sunaye da suka zo a cikin Alƙur'ani, duk irin wannan suka damun wannan ba za ka fifita wani akan wani ba. Dukkaninsu sunayen Allah ne kuma kowanne mai girma ne.
قال الشيخ جلال الدين وسيدي محمد بن محمد البكري الصديقي
Ya faɗa bin ya faɗa a cikin kitabin Salawamul Asarari fil kalami alayhi, a cikin magana akan shi wannan al-ismul azam ma nassahu.
كلام الأسرار وذهبت شرذمة إلى أنه لا يجوز تفضيل بعض الأسماء على بعض،
Ya ce wasu jama'a kuma sun tafi akan cewa baya halatta a fifita shashin sunaye akan sunaye.
لأن الموصوف واحد.
Domin shi abin siffantawa ɗaya ne. Duk sunan da ka ɗauko na Allah yana siffanta Allah ne, ya nema dalala ne akan Allah. Yawwa, to kaga sai suka ce to wannan saboda haka to kaga duk sunan Allah ashe mai girma ne. Shi kuwa nan abin da suke nufi, kaga a can sama ya ce wa huwa ismu zati, ismu zatil muqaddasati jalla allazi laysa lizati ghayruhu. Ban manta ba a nan wajen Shehu an zo irin wannan karatun, ko a wannan littafin ne ko a Jihar Ma'ani ne, yake bayani akan shi wannan suna wanda yake keɓantacce al-ismullahi al'azamu ɗin. Shine yake cewa shine haƙiƙanin shi suna wanda zati yake ɓanta da shi. Shine ya ce yanzu misali in ka ɗauko in ka ce Ar-Rahmanu, yawwa, suna ne wanda yake na siffa. In ka ce Ar-Rahimu, shi ma suna ne na siffa. Idan ka zo ka ce Allahu, suna ne wanda yake na martaba, ismul martabati ne, yawwa, wanda yake aljami'u lil asma'i gabaki ɗaya, suna ne wanda yake martaba, wanda yake bayyanar da martaba ta uluhiyya, shi Allahu. To shi wannan suna ne wanda shi zatin yake ɓanta da shi. Ala taƙadiri yanzu misali ga kwatance, yanzu sai ka ce shugaban ƙasa, Mr. President, ko shugaban ƙasa, ai sunansa ne, kuma in ya zo nan ma ɗin kowa da wannan sunan yake kiransa, kuma shi ma fi so a kira shi da wannan suna, saboda su kaga suna ne, sunansa ne na martaba. To amma yana da wani suna wanda zatin kansa yake ɓanta da shi, wanda shi ne sunansa na yanka. An fahimta? Yawwa, wannan da za ka ce shugaban ƙasa, gwamna, duk suna ne na martaba. Yawwa, wannan malami ne, wannan malam suna ne na martaba, kuma sai ka fi so ma a gaya ma shi. Yawwa, ko kuma ka ce Shehu, wannan duk suna ne na wanda na martaba ka dan Allah ya baka. Ko a ce wani injiniya ne, suna ne na wannan martabar tasa. Yawwa, to amma kuma kaga yana da haƙiƙanin suna da ainihin zatinsa yake ɓanta da shi. To wannan sunan shine nan su wasu daga cikin arifai nan suke dalala zuwa gare shi, wato ismul azzati, wanda suka ce laysa lizzati ismun gairuhu, wanda shi zati ba shi da wani suna da yake ɓanta da shi in ba wannan ba. Yawwa, to abu ne dai sha'anin dai abubuwa na in Allah.
ومن جملة من
Ina ganin a nan za mu tsaya. Yawwa. Wannan duk karatuka ne wanda suke yaka masu ƙarfi da gashe karatun sufanci.